To ya dubi Allah, ya dubi Annabi, zancen ya tara zawarawan nan. An ka kula ko lokacin auren ma yadda suke hargitsa gidan, sai ka ce gidan biki, saboda duk sun goge, ba sa jin nauyin magana, ba sa jin nauyin hayaniya, ba sa jin nauyin komai. Amma inda 'yan mata za a tara, za ka ga inda ka san za a yi sauka Alkur'ani haka za ka gansu, za ka gansu a nutse, a ingance, saboda su yanzu suke so su shiga rayuwar aure. So ni ina ba da shawara kuma ta kalli wannan kuka na, ta dubi Allah, ta dubi Annabi, ta fi ba da attention a ɓangaren 'yan mata da samari fiye da bazawari da bazawara. Daman su wannan sun san rayuwa. In dubun da ta ce za ta yi, to a ɗau 200 rak a ce a yi wa zawarawa, duk raguwa a yi 'yan mata da samari. So na farko za mu yi godiya ga Subhanahu wa Ta'ala yadda muka ba gwamnatin shawara kuma ta ɗau shawarar tamu. Ba mu ce kar a fita ɗalibai waje ba, amma abin da muka fi so, da ruwan ciki ake ce na rijiya. Ya kasance cewa ɗalibanmu da suke a nan Kano, da suke jami'o'i daban-daban a Najeriya, musamman wadda suka fi wadda ake yin ta uwa gado ta Bayero University, to a soma kawo musu da matsalolinsu tukuna, da waɗanda suke kuma jami'o'in ma na jiha ne, kafin a ebi ɗalibai a kai sauƙi. In alhamdulillah mun samu haka.
To, Comrade AA Haruna Ayagi, ga mu a karo na gaba. Kun yi kira ko in ce kun yi korafi a kwanakin baya dangane da cewar gwamnatin Kano ta bar jaki tana dukan taiki akan batun fidda ɗalibai ƙasashen waje, gashi gida bata ƙoshi ba. Ta amsa wannan kira, me za ku ce akan wannan batu?
So na farko za mu yi godiya ga Subhanahu wa Ta'ala yadda muka ba gwamnatin shawara kuma ta ɗau shawarar tamu. Ba mu ce kar a fita ɗalibai waje ba, amma abin da muka fi so, da ruwan ciki ake ce na rijiya. Ya kasance cewa ɗalibanmu da suke a nan Kano, da suke jami'o'i daban-daban a Najeriya, musamman wadda suka fi wadda ake yin ta uwa gado ta Bayero University, to a soma kawo musu da matsalolinsu tukuna, da waɗanda suke kuma jami'o'in ma na jiha ne, kafin a ebi ɗalibai a kai sauƙi. In alhamdulillah mun samu haka, domin gwamnati ta iya ƙoƙarinta wannan ɓangare. Sannan wajen mata ce za ta kai wasu, duk ba mu ce a'a ba, hakan ma yana da kyau. Amma ya kamata duk course ɗin da za a yi, ko za su je su yi digirin su na biyu, to su yi course ɗin da in sun dawo jihar Kano za ta amfana, ba course ɗin da idan sun yi kuma za su daɗa yin gaba ba. An ebi kuɗin jihar Kano an ba su, an biya musu, sun je sun yi karatu, kuma sun ƙi zuwa su amfanar da jihar su, balantana ma ƙasar su. Sun yi gaba kuma sun je suna aiki da wata ƙasa daban. Wannan babu riba in aka yi, tunda in sun tafi ɗin iyakansa kawai suka san su rena wasunsu. Ga sunan da dama an yi mun gani, wani ma ba su da dawo ƙasa gaba ɗaya. Kuma kuɗin jihar Kano aka ɗauka aka biya mar ya tafi, ko kuɗin Najeriya aka ɗauka aka biya mar ya tafi. Don haka muna alfahari da abin da suke, amma dole mu ba da irin wa'annan shawarwari.
Amma baka ganin misali ai batu ne na sun ga can za su fi amfana, duba da yadda ƙasar tamu ta Najeriya take ciki?
Ban ma musu ba. Ai duk kogin da ya manta usulinsa ai kafewa zai. An ɗebi kuɗin jihar Kano ko an ɗebi kuɗin Najeriya an biya ma ka fita waje, ka je ka koyo abin da yake na amfani, mun ji ka zauna a can, to me za ka dawo kuma ka yi wa gida sakamakon damar da kake samu a can? Ai sai ka dawo gida ka yi, ka taimaka wa gida, ka taimaka wa ƙannanka ko ƴaƴanka ko abokanka ko ansu. To wani in ka ga ya dawo ma aure ne ya kawo shi wani lokaci, wani lokacin kuma ba ma aure ba, ya tafiya su kenan. To kaga babu riba, kai kaɗai aka gina, kai kaɗai ka tafi, kai kaɗai kake amfana, ta kai su ƴaƴanka. Wanda in an yi haka babu riba, a kai ka wajen ma babu riba ke. Bayan ma a bakka a gidan ko makarantar islamiyya ko kuma irin yan sara lasan ka zo ka koya.
A hannu guda akwai takardar sanarwar da kuka fitar baya-bayan nan. Me ta kunsa wannan?
Ita takarda ce ta niyya da gwamnatin jihar Kano take so ta yi na aurar da zawarawa. Mu a shawarce muna da bata shawara. Ba aurar da zawarawa muna nufin illa ba ne, ba aurar da zawarawa muna nufin ba masu ba ne, ba aurar da zawarawa muna ganin ba ci gaba ba ne. Sunna ce ta ma'aiki za a raya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma in ka kula, duk gwamnati ya hau burinsa zawarawa, zawarawa, zawarawa. Ko da zai dan mix, zai dan hada da 'yan matan kalilan.
Shi sa muka kuma cewa za mu ba gwamnatin jihar Kano shawara. Zaura nan lokaci yayi da za a yi kaɗan daga ciki. Yanzu tana ƙoƙarin za ta aurar da wajen 1000 misali inda take faɗa. To kamata a ce kwata-kwata zaurawan su 200, guda 800 ɗin 'yan mata ne da samari. Ba don komai ba, saboda in ka kula gidajen kafafen yaɗa labarai irin naku, za ku ji an zo ana ta tutiya, ko ma'ana ana ta koke-koke na an sa rana an ɗaga, an sa rana an ɗaga, an sa rana an ɗaga, ba katifa, ba kayan ɗaki, ba wani abu, tun da ya zama al'ada. To ita ko wannan bazawarar, a bincike da muka yi, wata aurenta uku, wata aurenta huɗu, wata aurenta biyar, wata aurenta shida, wata 10 ma. Kai ta kai ta kawo a irin shirari na gidajen yaɗa labarai irin naku wani akan gayyato su su ma su bayyana kansu. Wata in ka jama kuma ya mata aure ma bai dace ba, duk da dai aure addini ne, saboda ta ƙi zama. Duk wanda kaga ta haure aure biyar bata zauna ba, ta zauna ba. To amma waɗannan da ba su ma san auren ba, ba a taɓe musu shi ba, to ya kamata tafi ba da hankali a kai, a yi alaƙa da masu unguwanni da 'yan hisba da suke wannan yanki, a ba da fom, a nemo irin wa'annan 'yan mata. Ba tallata su za a yi ba, komai yana son rufin asiri. In aka nemo su, ga su 'yan mata ga samari, shi wannan saurayi yana da sana'a da zai iya riƙe ta, ita kuma wannan daman kaɗan take jira. Kowa ya rage burinsa, gwamnati ta shiga tsakiya ta aurar da su, zai rage yawan ciki da ake kawo mana an yi, zai rage yawan zina da ake kama su an sai an yi, zai rage yawan fyaɗe da ake ce ana yi wa yara. Amma wannan bazawari, wannan bazawara, shi kansa bazawarin in ka auna aure aurensa sai kai mamaki. Kuma ƙarshen magana ma ka ga an rabu ba ta daɗi ba. Kuma wani zubin ma ga uwa plan abin. Yanzu da za a waiwayi zaurawan da ita Hisbar ta aurar tun wannan da ya hau zuwa yanzu, da wuya a samu rabi duk sun rabu.
Can Kano.
Kuma ƙarshen ta daga cikinsu ne za su dawo. Duk da na ji shi shugaban Hizba yana duk wanda zai sake ta sai ya zo ya bi ba'asi, sai ya bi kaza. To ai saki a hannun namiji yake. In na riga ya saki, ya zake da shi? Ba kai saka dawo da auren ba. Duk aya da zaka janyo da hadisi, ba kai saka dawo da ita ba, saboda ai ba zai kai ka zauna ka sa musu ido ba za a yi sakin kaza. Zancen sai ya biya ka kayan ka, wannan baya gabansa. In dili suka hada ba ya sake ta, baka san an saki ba, nan kuma za ka gane kaya ba hikima ba ce. Amma wata auren farko take so, in ta yi za ta zauna. Wani sauran yana da abin da zai iya ɗaukan ɗawainiyar su, ya ɗau ɗawainiyar san su, saboda yana da iyali. Amma wannan tsirfan na lefe da me shi ne babu. Su kuma wannan tana da niyyar za ta yi auren, ga mafici ya fito, ana so za a yi auren, amma kayan gadon nan babu. To haka in gwamnati ta shigo tsakiya sai ta daidaita su. In aka yi auren ɗayanta ya ɗore. Yanzu da za a jarraba wannan, a ce an iya bi guda 800 duk zawarawa, 'yan mata ne da samari, a ebi guda 200 zawarawa, shekara ta ƙare a zuwa analysis, sai an ga nawa na auren ne ya fi yawa wanda ya mutu, za ka gani.
'Yan mata. 200.
To shi saurayi da budurwa su ne za ka sa musu wani sharaɗi dandanan sa. Amma ka kawo gogagge da gogaggiya ka ce za ka sa musu wani sharaɗi, wani sharaɗi za su yi? Sanda za su yi, me za ka yi musu? Me za ka iya? Ba abin da za ka iya musu.
Misali da kai wannan magana, shin tunda ana ta wannan kai komo, su 'yan matan nan a haƙura a soke lefen nan mana kawai a je a rufe wa juna asiri, comrade?
Da ai na gaya ma, gwamnatin ita ce din me wannan Hisba ne, Allah ya ce, Annabi ya ce. Wannan gwamnati ce, force ne da ita, ƙarfi ne da ita. A yau in ta fito da wani tsari, ai yanzu kamar haka abin da na faɗa, in da za ta ce to ita ga nata kasa, ko kuma iyaye ku iya kaza, ku samari ku iya kaza, aure ya tabbata. Amma ka haɗa da wanda yake sun daɗe suna yi, kuma ka ce wasu kake so ka za ka yi ta uwa maimaici ake ta yi ke. To amma yanzu da gwamnati za ta shigo, tunda shi saurayi lefe ne yake wahal da shi, su kuma iyaye kayan ɗaki ne yake wahal da su. To ga gwamnati ta tanaji an su maƙudan kuɗi za ta yi ta raya sannan. To me ya kamata ta yi? Sai ta haɗa su su biyu. In duka za a kashe ₦10 ɓangarorin na biyu, to sai a yi tunanin gwamnati za ta ba da nawa. Kaga dai ɓangaren uwa da uba za a yi musu kayan ɗaki, kaga an yanke. To shi kuma saurayi za a ce to kai kuma ɗan yi wa abin da yake daidai gwargwado ka kawo. Kaga gwamnati za ta biya sadaki, za ta biya abin da ta bayar. To daman shi saurayi ya kama inda za a zauna, kaga shi kenan an zauna lafiya. To amma ka kula, duk sanda aka ce auren zawarawa, me ita ne yake ƙarawa? Da wuya ka ga cewa bazawara ta zo gidan rediyo tana zan aure, ba ni da katifa, ba ni da gado. Da wuya ka ji wannan, ba na ce babu. Amma za ka ji wani zubin uwar ya ta zo tana an sa rana ya fi a ƙirga. To su ma zauren da su yi wa kansu adalci, su ƙyale yan matan, ai 'ya'yansu ne.
Su sun ɗanɗana, sun ji yadda auren nan yake, sun ɗaya, sun yi biyu, sun yi uku. To ƙayanta suna da 'ya'ya mata da mazaje suka gudu suka bar su. To su bar su a aurar da su, ba su kuma a kuma aurar da su ba. Ina za su kai yara? Zubar da su za su kuma tafiya. Shi yasa ga baɗala tana ƙaruwa. Ita wannan ta taɓa yi, ta taɓa yi, ta taɓa yi, ta taɓa yi. Ita wannan bata taɓa yi ba. Ko ya namiji ya taɓa ta, sha'awar wannan ta fita wannan, tunda ita wannan ta san ƙarshen alewa ƙasa ne, ita ko wannan bata san ƙarshen alewa ba. Shi yasa kaga muna ta karɓar matsaloli. Wannan yayi wannan ciki, wannan an yadda wata ran ma ɗan jariri ne zo na tara an ajiye mu a bakin ofis. To kai duk me ya janyo irin wannan? Saboda da wuya, da wuya ka ga bazawara a irin wannan yanayi, saboda ita tuni ta nema kanta mafita. Fitowar farko kayan ɗakin ta sayar a junta ta zuba kuɗi, fitowa ta biyu ta sayar a junta ta zuba kuɗi, na uku ma haka. To wadda ta gogo a haka, ita zaka ce za ka kuma aurarwa, ai za a kuma samun wahala. Ba na ce a yi ɗin ba daɗi ba ne, amma ni in za a ɗau shawarar 'yan mata ya kamata. Da ni saƙona na ƙarshe, muna daɗa ba gwamnati shawara da shi kansa shugaban Hizba Daurawa ya tsaye wannan kallon a tsanake, dan na ga ya soma cewa an soma tanajin kayan auren.
Haka.
To ya dubi Allah, dubi Annabi, zancen ya tara zaurawan nan, an ka kula ko lokacin auren ma yadda suke hargitsa gidan, sai ka ce gidan biki, saboda duk sun goge, ba sa jin nauyin magana, ba sa jin nauyin hayaniya, ba sa jin nauyin komai. Amma inda 'yan mata za a tara, za ka ga inda ka san za a yi sauka Alƙur'ani haka za ka gansu, za ka gansu a nutse, a ingance, saboda su yanzu suke so su shiga rayuwar auren. So ni ina ba da shawara gwamnati ta kalli wannan kuka namu, ta dubi Allah, ta dubi Annabi, ta fi ba da attention a ɓangaren 'yan mata da samari fiye da bazawari da bazawara. Daman su wannan sun san rayuwa. In dubun da ta ce za ta yi, to a ɗau 200 rak a ce a yi wa zawarawa, duk raguwa a yi 'yan mata da samari. Wannan ni shine sakona na ƙarshe.